Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Dama mahaifin Falmata ya sanar da shi abin da yasa ya zo da Falmata. Ko wani daga cikin yaransa zai ganta, idan wani ya ce yana son ta, sai a ƙulla zumunci, domin dama abokai ne tun suna yara. Nan take magajin gari ya sanar da mahaifin Falmata, ai kuwa ya yi murna da farin ciki. Dama hankalinsa ya fi kwanciya da na Ahmad. Sosai ya ji daɗin abin nan, take ce ya ba wa Ahmad ɗin Falmata. Ko da ya sanarwa da Ahmad, sosai ya yi murna da farin ciki, sannan ya shirya shi da mutanensa ya je ganinta. Ita ma ta amince, hakan ya sa iyayensu suka ji daɗi sosai. Sai da aka tsayar da lokacin biki nan da wata 2, sannan magajin gari ya tara iyalansa ya faɗa musu, kallon kallo suka fara. Kabir ya ce, "Ni ma Abba ina da wacce nake so." Cike da farin ciki ya ce, "To masha Allah, na yi farin ciki, sai ka faɗa mana iyayen yarinyar, za mu yi magana da ita sai a haɗa bikin naku ko?" Cike da murna ya ce, "Ai wannan yarinyar abokin naka da kuka zo ce Falmata." Ai daga magajin gari har Ahmad zaro idanu suka yi suna kallonsa. Abba ya ce, "Wannan wace irin maganar banza ce kake yi, Kabiru? Bayan yanzu nan na faɗa muku ita Ahmad zai aura." Ai sosai Kabiru ya zaro ido ya ce, "Ita kuma Abba? To wallahi ba zai yiwu ba, ni ita nake so." Ya tashi ya fita yana surutan banza, nan fa guri ya kace me. Hajiya Raihanu ta ce, "Idan ba saboda rashin adalci ba, ai Kabiru ne ya dace ka fara neman wa aure saboda shi ne babba, sannan abin takaici yarinyar da yake so ka ba wa ƙaninsa, wannan wanne irin rashin adalci ne?" Cike da fushi ya ce, "Ko me zaki ce sai dai ki ce, amma aure babu fashi, da a ce shi ne ya fara min maganar yana son ta, shi zan bawa, amma tunda Ahmad ya riga shi, to shi Falmata za ta aura." A fusace ta bar falon tana cewa, "To mu zuba mu gani." Hajiya Lubna ma tashi ta yi tana jin tsaki tare da cewa, "Allah ya kyauta." Bayan fitarta, Hajiya Fatima ta dubi magajin gari cikin sanyin halinta ta ce, "Mai martaba, idan har abin nan zai zo da matsala, don Allah yarinyar nan ta auri Kabiru, hankalin kowa sai ya kwanta." Da sauri Ahmad ya dube ta, sai kuma ya girgiza kai ya ce, "A'a Umma, ni ina son ta, kuma ni ne na fara faɗa, don haka babu wanda zai raba mu." Abba ya ce, "Haka maganar ka take, daman ai ba za a fara hakan ba ma." Da haka wannan taro ya tashi, inda Ahmad ya sa a ransa ba zai iya barwa Kabiru Falmata ba domin yana matuƙar santa. Shi kuwa Kabiru ya ɗauki niyyar ko ta halin ƙaƙa sai ya raba wannan abu domin sosai yake ƙaunar Falmata. Hajiya Raihanatu ma ta ɗauki aniyar raba auren, amma da ta nemi shawarar aminiyarta sai ta ce kawai ta rabu da maganar, ga ƙanwarta nan Balaraba. Sosai take son Kabiru, idan ya amince za su ji daɗi, kuma ita ma jinin sarauta ce. Sai kawai ta yi farin ciki da hakan. Ko da ta sanarwa Kabiru ya ce shi baya son Balaraba, Falmata yake so. Da ƙyar ta shawo kansa inda ta ce ko Ahmad ya auri Falmata za ta yi abin da za ta yi domin hana su zaman lafiya. Cike da fushi ya farta, "Wallahi sai na ga bayan Ahmad." To an sanarwa magajin gari shi ma Kabir ya samu wata, hakan ya sa ya yi farin ciki, sannan aka je gidan su Balaraba. Lokaci guda aka sa bikin Ahmad da Kabir. Lokaci na zuwa sosai aka sha bikin 'ya'yan gata, inda dukkaninsu a gidan suka zauna. Falmata tana da nutsuwa kamar mijinta, ga haƙuri ga hankali. Sosai take girmama surukarta da sauran mutanen gidan, ita kuwa Balaraba ba ta da kunya ko kaɗan, ita kanta surukarta yi mata take yi, amma ba ta gani, sosai take santa yayin da ta tsani Falmata ba ta ganin abin da take yi mata. Shekara ta zagayo dukkaninsu suna da juna biyu, inda Falmata ta fara haihuwa, murna a gurin magajin gari da ahalin gidan ba a magana idan ka cire mutum biyu, wato Hajiya Raihanatu da kuma Kabiru. Dan ko Hajiya Luba ta yi farin ciki, tuni ta zubda makamanta ta rungumi kowa. Ranar suna an yi shagulgula irin na sarauta, yaro ya amsa sunan magajin gari wato Abubakar, sai suke kiransa da Sadiq. Watan Sadiq 2 sannan ita ma Balaraba ta haifi nata ɗan. Kwana 3 da haihuwarsa Hajiya Luba uwar gida ta rasu. Hakan ya sa ba a yi wani shagali ba saboda rasuwar da aka yi musu. Yaro kuma ya amsa suna Saifuddin, suna kiransa da Saif. Yaran duka sun taso cikin so da kulawar danginsu, sosai ake son su. Alhaji Kabiru kuwa sosai ya sa Falmata idanu. Sai ya shigo cikin gidan ya nemi ya kasance da ita, sun sha faɗa da damba sosai. Gashi ta kasa sanarwa da Ahmad saboda zumuncin su ba ta so ta ɓata musu. Allahu Akbar. A wannan shekarar ne kuma Hajiya Fatima ta rasu, sosai Ahmad, Falmata da magajin gari suka ji mutuwarta, sai ya kasance Hajiya Rahinatu ce kaɗai wacce ke cin karanta babu babbaka, ta taka wanda take so, ta mulki wanda take so. Lokacin ne kuma Hajiya Falmata ta kuma haihuwar ya mace wacce ta amsa sunan Nafisa. Bakin ciki gurin Hajiya Rahinatu da Hajiya Balaraba kamar me. Magajin gari kuwa ya yi farin ciki da wannan haihuwa.
Haka rayuwa ta ci gaba, inda Kamalu da Auwalu duk suka yi aure, dukkaninsu a gidan suke, kowa da nasa ɓangaren. Kwatsam aka nemi Hajiya Raihanatu aka rasa, sosai abin ya ruɗar da jama'a, neman ta ake yi amma shiru, babu ita babu alamunta. Tun ana cigiya har aka haƙura, don haka kowa ya mance da ita. Bayan nan Hajiya Balaraba da Hajiya Falmata suka sake haihuwa, tsiransu kwanaki 2 ne, hakan ta sa rana ɗaya aka yi suna, magajin gari da kansa ya raɗa wa yaran suna. Kasancewarsu duka mata ne, ‘'yar Kabiru ya ce Raihanatu sunanta, ‘yar Ahmad kuma ya ce Fatima, kowa ya ce masha Allah. Kuma kowa ya yi na'am da wannan suna da aka raɗa, yayin da ake yi musu inkiya da Riha da kuma Zara. Yaran suka taso kansu ɗaya sosai, suke son junansu, duk kuwa da idan Zara ta je ɓangaren su Riha, haka umman su Riha za ta koro ta. Abin ka ga yaro, hakan bai sa gobe ta ki komawa ba. Riha kuwa idan ta zo amman su Zara har goya ta take yi, haka dai suka taso dukkaninsu, sannan aka saka su a primary. Lokacin Saif da Sadiq suna primary 5, ita kuma Nafisa tana primary 3. Ko da su Sadiq suka kammala primary, Kabiru Tafida ya ɗauki ɗansa ya kai shi ƙasar waje karatu, shi kuma Sadiq ya ci gaba da yi a nan makaranta mai tsada. Duka ahalin gidan suna mutunta junansu da soyayya mai nagarta. Lokacin ne kuma aka naɗa Alhaji Kamalu magajin sarki, saboda Abba ya tsufa sosai, da kansa ya ce ya kamata ya ajiye. Kabiru ya ce ba zai yi ba, shi ma Ahmad ya ce aikinsa ya ishe shi. A lokacin da su Zara suka kammala primary, wani babban al'amari ne ya faru, domin sai aka nemi Ammi, Abu, Sadiq, Nafisa da Zara aka rasa. Tun bayan ranar da aka yi alhini, sai kowa ya manta da abin kamar asiri. Ko da Abubakar Tafida wato kaka ya zo nan a labarinsa, sai ya ja numfashi ya ce, "Wannan shine tarihin gidana." Jikin kowa ya sanyi kalau, babu wanda ya iya farta komai. Kedi. So sai aka fara shirye-shiryen bikin Sakina da Umar. Inda shi ta ɓangaren sa bai san komai ba, kamar yadda Sakina ta hasaso. Dadinsa ne ya yi komai, shi kuma dalilin sa na yin hakan, tun bayan da Sakina ta yi aure har yanzu Umar ya kasa dawowa kamar da, sannan ga babban rashin dacen aure da ya yi. Duka familin su sun san abin da ke faruwa a gidan Umar. Zubaida dai muguwar ƙazama ce, idan ka shiga bedroom ɗinta, idan kai mai ƙyanƙyami ne sai ka yi amai, saboda zan iya cewa tunda ta je gidan bata taɓa yin shara ba da gyaran gado a gidanta, da ta cire kaya duk inda ta samu nan take ajiyewa, abu dai babu kyawun gani. Umar ya mata magana ta ce sai dai ya kawo mata 'yan aiki, shi kuma ya ce ba zai kawo ba, domin ko da can shi ƙyanƙyami gare shi, ko abincin 'yan aiki baya iya ci, muminsa ke masa. Amma ita kuwa ba ta girki. Ga shayyan yawo, yau tana bikin waccan ƙawa, gobe ana bikin ƙanwar ƙawarta. Gashi ƙawayenta su zo su cika masa gida, su yi ta kiɗa suna rawa ana ɗorawa a TikTok, har da masu shaye-shaye. Ita kanta tana yi, sai dai ba ta bari Umar ɗin ya gani. Babu abin da ta sani sai wanka, ta dinga tiƙar rawa tana ɗauka a waya tana ɗaurawa a TikTok. Sai ka ce ba matar aure ba. Sai kuma fita unguwa, idan a cikin gidan zaka iske ta kuwa wata buguzun buguzun da ita, tana zaune a cikin ƙazanta. Duk wanda ya shigo gidan nan ya ganta a yanda take zai ɗauka ita 'yar aikin gidan ce. Ba ta wanka bare kwalliya sai dai idan za ta fita, bata san haƙƙin miji ba. Yoshi Umar tun satin farko ma da ya gama cin amarci bai sake bi ta kanta ba. Dan shi mutum ne mai tsafta, ba zai iya da ƙazantarta ba. Ita ma bai taɓa zuwa gurinsa da neman wani abu ba, haka dai suke rayuwarsu, abin babu tsari. Tun Umar na dannewa har ya zo ya fara yi mata magana akan ƙazanta da yawo, amma ta ƙi. Shi kuma saboda zumuncin su ya rabu da ita, sai dai ko kallo bata ishe shi ba. Kusan kullum da azumi a bakinsa domin kare kansa, kuma a gidansu yake buɗe baki. Wannan dalilin yasa iyayensa suka gane yana cikin damuwa da jarrabawa. Duba da irin son da yake yi wa Sakina, yasa suka nema masa aurenta. Sun san yana son ta sosai, wani dalili nasa ne yasa yake ɓoyewa. Wata 2 kawai aka saka bikin, hakan yasa Umma ta fara ƙoƙarin gyara ‘yarta ciki da bai. Ko kafin wata 2n ya cika, idan ba sanin Sakina kai ba, ba za ka shaida ta ba. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Keti. Bayan kaka ya gama ba da nasa labarin dukkan abin da ya faru, sannan ita ma Ammi ta gyara zama ta ce, ranar da al'amarin ya faru, abin su Zara ya tafi aiki, jinsa shiru har ya wuce lokacin da yake dawowa sai hankali na ya tashi. Bare da na ga an turo min wani sako ta waya ta cewa ki shirya zuwan mu, ki yi sallama da yaranki domin kin rabu da su kenan har abada. Sosai hankali na ya tashi da jin wannan zance. Hannatu wacce ake kira da Hanne 'yar aiki na ce, tana da kirki sosai. Kiranta nai nace, "Hanne, ko da an jima baki ganni ba ko kika ji labarin na ɓace, dan Allah ki ɗauki yarana ki gudu da su. Ki riƙe min su amana, na san dole za su fuskanci wata rayuwar da ba su taɓa ba, amma ki yi haƙuri ki ba su dukkan kulawa da abin da ya dace Da zarar kin ji labarin an gani sai ki kawo min su. Cikin damuwa Hanne ta ce, ranke daɗe, me ke faruwa da ke ne? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Na ce, Hanne, na sani, idan har kika bar su a gidan nan baki gudu da su ba, to kashe su zai yi, ba zai bar su ba. Da sauri ta tambaye ni wane ne? Ban ba ta amsa ba, na wuce ciki cike da tashin hankali. Cikin daren ranar kuwa Alhaji Kabiru Tafida da kansa ya zo har cikin bedroom ɗina. Mun yi ɗauki ba daɗi da shi sosai, amma ya samu nasara a kaina. Sannan ya rufe min baki ya kai ni part ɗin 'yan aiki, wanda da safiyar ranar ya ce kowa ya daina zuwa ɓangaren, inda ya sama musu wani gurin. Nan ya kai ni ina kuka da komai. Sannan ya kwance min baki ya saka dariya ya ce, kina son ganin mijinki Ahmad? Da sauri na ce eh. Wani ɗaki ya nuna min, da sauri na nufi ciki. Abin da na gani ya firgita ni sosai, ya sa ni cikin tashin hankali da kaɗuwa mai yawa, domin mijina Ahmad na gani haihuwar uwarsa an canza masa halitta, yana tsaye kansa a aske, bakinsa buɗe, yana fitar da kuɗi. Sannan na ci karo da kan Hajiya Raihanatu da wasu kawuna na yara da manya. Wani ihu da na kurma nan take na sume. Sumewar da na yi ya sa Alhaji Tafida samun damar keta min haddi. Ya ci min mutunci san ransa, sannan ya sa min ruwa na farfaɗo. Ganin abin da ya same ni na yi kuka sosai, na yi baƙin ciki da dana sani mara misaltuwa. A nan ciki ya bar ni bayan ya sanar min cewar ya fara tsafi saboda cikar burinsa na sanya yi kuɗi mara misaltuwa kuma ya samu siyasa. Ya ce min dodona ya ce abu na farko gangar jikin mahaifiyata yake so kuma na bashi, sannan ya ce dole da mijinki wato ƙani na Ahmad da shi za a haɗa abin da za a yi na yi kuɗi, sannan ke dole na kasance da ke, na san idan na mayar da ke za ki tona min asiri, hakan ya sa zan bar ki a nan. Sannan yaron ki Sadiq ya kammala sakandare ko? To shi zai zama ɗaya daga cikin 'yan bangar siyasa ta, ba shi ba ci gaba da karatu, zan mayar da shi ɗan shaye-shaye sannan na mantar da shi komai. Yarki Nafisa za ta zama cikakkiyar karuwa mai lasisi, yanzu ta kammala junior WAEC ɗinta, to ita ma ba ci gaba da karatu sai karuwanci. Ita kuma autarki Zara za ta koma mata maza. Za ta kasance mara jin tsoro kuma ta kasance mai ƙarfi. Bayan ta kammala primary ba, to ita ma iyakar karatun nata kenan. Abu na ƙarshe da nake so ki sani shine Hanne da mijinta Musa da kika bawa amanar yaranki, to sai na sabota rayuwarsu, za su dinga kallon yaranki kamar yaransu, sai dai babu abin da za su iya yi musu. Sai dai burinsu na a ba su kuɗi kawai. Ya saki wata arniyar dariya kamar sabon mahaukaci. Duk da hankalin Falmata ya tashi da wannan magana, amma sai ta dinga addu'a a cikin zuciyarta. Ali Tafida shine ya aikata komai da ke faruwa a jikin yaran Hajiya Falmata. Sannan ya tura wa Habu aljanin da ke sa shi shaye-shaye, haka aljanin jikin Nafisa da ke sa ta karuwanci, sannan aljani a jikin Zara da ke sa ta dukkan abin da take yi. Wanda ya ji kuma yana son ta tun ranar da aka turo shi wato Hisham, tun lokacin da dodon Alhaji Tafida ya tura Hisham jikin Zara, ya ji duk duniya babu wacce yake so sama da ita, shi yasa yake matuƙar kishinta. Ammi ta ƙarashe maganarta da kuka sosai. Duka gurin kuka suke yi cike da al'ajabin wannan batu, hatta 'yan sanda da 'yan jarida sai da suka yi kuka domin abin sosai ya girgiza su. Kaka kuka yake yi da faɗin ina ma ba shi ne ya haifi Kabiru ba. Shi kansa Kabirun hawaye yake yi sosai. Jikin Hajiya Balaraba ya yi sanyi matuƙa. Saif babu abin da yake yi sai hawaye. Riha ta kankame a jikin Ammi tana ta kuka abinta. Ɗan sanda ne ya buga masa sandarsa ya ce, ina ka kai su Sadiq? Cikin kuka ya faɗi inda adireshin su yake. Nan take aka tura 'yan sanda biyu aka ce a je a taho da su. A lokacin Habu da Musa suna dambe na bala'i akan auren da za a yi wa Zara da bata so, domin Fisu ta samu Habu da maganar, shine cikin lalama ya ce Musa ya janye maganar, shi kuma ya ce ba zai janye ba, shine abin ya kai su har ga dambe. Musa na ganin 'yan sanda ya saki Habu yana faɗin yanzu kamar kiris mutane suke jira su ga ana faɗa sai su kira 'yan sanda. To sai ku tafi domin tsakanin uba da ɗa ne. Habu kuwa gabansa ne ya faɗi domin ya ɗauka Ali Tafida ne ya sa a zo a tafi da shi saboda abin da ya aikata. Nan fa gabansa ya ci gaba da faɗuwa. Niyyar guduwa yake yi, ɗaya daga cikin 'yan sandan ya riƙe shi. Zara ci ta tashi a zafafe ta ce, kai lafiya? Haba, daga shigowa za ku kama shi bayan ba ku tambayi dalilin faɗan ba? Ɗayan ya ce ba wannan ne ya kawo mu ba. Wata maganar gaggawa ce kuma an ce dukkaninku ake so a tafi da ku. Fisu ta miƙe cike da bala'i tana riƙe ƙugu ta ce ba zai yiwu ba. Haka kawai a ce za a tafi da mu, to me muka aikata? Ya ce don Allah ku kwantar da hankalinku, ba wai abin tashin hankali ba ne. Da ƙyar suka shawo kansu suka amince sannan suka bi su. Ko da suka isa kallon kallo suke yi wa mutanen gurin. Ammi da sauri ta miƙe tana kuka tare da kama Habu da Fisu tana kuka.
Riha kuwa tuni ta riga Ammi isa gurin Zara, ta rungume ta tana kuka ta ce, "'Yar uwata, masoyiyata, ashe zan sake ganin ki?" Su dai ban san abin da ke faruwa ba. Shi kuwa Habu ganin Alhaji Tafida a ransa ya ce, "Shi kenan kuma tawa ta ƙare." Zara ta ture Riha tana cewa, "Haba 'yar nan, me haka? Wace ce 'yar uwar taki?" Duka gurin kusan kowa sai da ya zubar da hawaye ganin halin da suke ciki da maganar da Zara ta yi. Saif sosai ya cika da mamakin ganin yarinyar da yake kwaɗayin kasancewa da ita, wai ita ce ƙanwarsa Zara. Saif ya ce, "Amma ta yaya za su dawo hayyacinsu domin su san abin da ake ciki?" Ya tambayi dadinsa, fuskarsa a ɗaure. Dadi ya ce, "Saif, ni kake wa magana haka? Kar ka manta ni ne ubanka wanda ya ɗauki ɗawainiyarka har ka girma. Cinka, shanka, suturarka, uwa uba karatunka." Cikin ɗaga kai ya ce, "Bayan ba kuɗin Allah da Annabi ba ne ka ciyar da mu, wallahi ka cuce mu. Kuma ni dai ba zan yafe maka ba." Babu wanda ya ce ƙala don maganar Saif gaskiya ne, kuma kowa a gurin ji yake yi da za a ba shi wuƙa zai iya kashe Alhaji Tafida. Zara ganin Saif ta zaro idanu ta ce, "Ok, yanzu na gane, dama kai ne ka sa a kawo mu nan ɗin?" Da sauri ya girgiza kai. Kaka ya ce, "Dama ka santa ne?" Ya ce, "A'a, ƙila dai mai kama da ni ta sani." Kedi. Umar har zuwa lokacin bai san wainar da ake toyawa ba, bai san komai ba sai ana saura kwana 2 ɗaurin aure. Inda Dadi duk wani abu da ya dace ya yi masa shi da abokin Umar ɗin Faisal suka tsara komai. A ranar da Dadi ya sanar masa a razane ya ɗago kai ya ce, "Dadi, aure na kuma saura kwana 2, wace ce zan aura? Ni na faɗa muku zan ƙara aure ne?" Dadi ya ce, "Baka faɗa mana ba, amma mu mun san kana cikin wani hali da ƙarin auren naka ne kawai mafita, kuma muna da tabbacin wannan karin zaka dace insha Allah." Ƙasa yayi da kai ya ce, "To Dadi, wai wace ce zan aura ne?" Sakina. Da sauri ya kalli Dadi tare da zuba masa idanu. Ba za ka taɓa gane yanayin da yake ciki ba. Dadi ya ce, "Umar, tun farko Sakina kake so, kuma ita ce ta dace da rayuwarka. Ina da yaƙinin za ka samu farin ciki daga gare ta. Ka san rabo. Tun farko dama rabon yaran can nan ya kai ta gidan wancan mijin. Ka san wani baya haihuwar yaron wani. Dole kuma sai da ta je ta bashi rabon da ke tsakanin su sannan ta dawo gare ka." Shiru yayi yana jujjuya kalaman daɗin nasa a kunyarsa kafin ya ce, "Dadi, babu komai. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, amma da za a ɗaga bikin nan zuwa wani lokaci na ɗan yi tunani." Tunanin mai Faruk? Sai ka ce wani ƙaramin yaro, kai dai kawai ka sa wa abin albarka kaji. Kasa cewa komai yayi. Ganin haka Dadi ya ɗauko wani zancen suka ci gaba. Ana gobe biki Zubaira ta samu labari. Cikin masifa da bala'i ta nufi bedroom ɗin Umar, tana zuwa ta banka ƙofar ta shiga. Zaune yake yana aiki a kwamfuta, tana zuwa ta wani cibirki a gabansa tana cika da batsewa ta ce, "Algungumi, yau asirinka ya tono. Dama aure za ka yi baka sanar min ba, wannan irin rashin mutunci ne." Duk da maganarta ta ƙona masa rai, amma ko ɗagowa bai yi ba bare ya kalle ta. Hasali ma duƙufa ya yi akan aikin da yake yi. Ita kuwa hakan da ya yi sai ya ƙara ƙona mata rai, nan ta fara girgiza tana faɗin, "Umar, da kai fa nake magana amma ka yi banza da ni, kamar baka jin me nake cewa, ko yau ka kurumce ni?" Nan ma shiru ya yi mata. Ture kwamfutar gabansa ta yi da ƙarfi, ai kuwa sai ga ta a ƙasa. Cikin wata irin zuciyar da bai san yana da ita ba ya miƙe tare da kwasa mata wani lafiyayyen mari har sau uku. Ai nan take ta ruɗe ta fita a hayyacinta, ta riƙe kuncinta tana wani matsanancin kuka. Tuni bakinta ya fashe, ganin jini ta saki wata ƙara tana kururuwa. Tare nufarsa da niyyar cakumo shi, ai duka hannayenta ya haɗa waje guda ya wani girgiza su tare da sakinta, nan take ta zube tana yarfe hannayen don ko miƙuwa sun ƙi tana kuka sosai. Kallonta yayi cike da takaici ya ce, "Zubaida, ina so ki sani, kina cin darajar iyayenmu ne kawai, amma da yanzu na manta da tarihinki a rayuwata. Dan na zuba miki ido sai raini kuma ya shiga tsakaninmu, to aure zan yi gobe, idan kin isa sai ki hana, sakar ya ƙazamar banza kawai." Ya fice ya bar ta a ɗakin, kuka take yi sosai, da ƙyar ta kai kanta bedroom ɗinta. Ta ɗauki mayafi sai gida, tunda ta shiga mahaifinta ke mata wani banzan kallo, ya ce, "Ke Zubaida, lafiya kuwa?" Zubewa ta yi a gabansa tana kuka ta ce, "Abba, saboda rashin mutunci irin na Umar da nuna min ba da daraja a gurinsa, a ce zai yi aure ko ya sanar min sai a bakin duniya nake ji, sannan na yi masa magana ya lakaɗa min dukan tsiya har da zagi na wai albarkacin ku nake ci." Ta saki wani kuka wanda ke alamta irin zafi da tararin da take ji a cikin zuciyarta. Mahaifinta ya kalle ta cike da takaici ya ce, "Wallahi Zubaida, ke dai kin yi asara, sha sha sha, wawuyar banza kawai. Kina zaton dukkan abin da kuke ciki ba mu sani ba ne? To mun san komai, mun san zaman haƙurin da yaron nan Umar yake yi da ke. Ban san ina kika kwaso wannan mugun halin naki ba. To dan zai ƙara aure sai ki damu, auren da shi kansa ma bai san da shi ba sai jiya jiyan nan. To abin da baki sani ba shine da ni aka je nema masa auren nasa." Da sauri ta kalle shi tana kuka, ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa da gaske, don haka ki tattara ki koma gidan mijinki kamar yadda kika fito da ƙafarki kafin na saba miki."
Idan kin je kin gyara halinki, kanki kika yi wa, idan ma baki gyara ba, duk kanki kika yi wa. Ki ma gode wa Allah da Umar ɗin ya iya zama da ke. Hannu Zubaida ta ɗaura a ka tare da rushewa da wani irin gigitaccen kuka daidai lokacin da mahaifiyarta take fitowa daga bedroom. Mu sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.